التأويل أفئدة ذوي المعارف والتبجيل حتى فهموا به معاني وأسرار التنزيل. صلاته وسلامه على من اختص من جميع الكمالات بأفعال التفضيل، سيدنا محمد المفسر لما نزله على قلبه روح القدس جبريل، وعلى آله وصحبه الذين بلغوا غاية الأماني في فهم نصوص الفرقان مع الترتيل، ومن تبعهم بإحسان ما فاز بسعادة الدارين من اتقى الله وفوض أمره إليه بلا تبديل. أما بعد، ‘yan uwa jama'a musulmi, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mujaddidi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya kaddare mu da ganin wannan safiya ta Asabar, 1 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta yi daidai da 1 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da hikayar tafsirin Alƙur'ani mai girma mai suna Diya'ut Ta'awil fi Ma'anit Tanzil, na babban malamin da Allah albarkaci waɗannan ƙasashe na Afirka da shi, shine Shehu Abdullahi Dan Fodiyo. Allah ka ƙara mai karamar lahira, shi tara mu da shi darar salami, ya kuma saka mai da alkhairi akan abubuwan da yawa addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, shekarar ta gabata mun tsaya cikin Suratu Hudin, aya ta 57, shahi na 141, jus'i na biyu. Don haka a yau za mu tashi aya ta 58 cikin wannan shahi na 141 a cikin jus'i na biyu na Diya'ut Ta'awil. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi shi muna jagora akan wannan hikaya, shi sa mu faɗi abin da a daidai kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da ba mu da ganewa ba, muna roƙon Allah shi muna buɗe. Wanda kure zai afku, muna roƙon Allah shi gafarta muna. Kuma muna roƙon Allah da albarka wannan wata, da albarka Alƙur'ani da aka sabkassuwa cikin wannan wata, da albarka wanda an ka sabkan ma Alƙur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kawo mana sauƙi da mafita ga al'amuran da suke wakana a waɗannan ƙasashe namu na kidnapping da tsadar rayuwa da sauran abubuwa marasa daɗi da suke faruwa. Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Ibadodi da za mu gabatar su a cikin wannan wata, Allah shi karɓan mu da su, ya sa su zan sanadiyar shigan mu aljanna firdausi bi ghairi hisabin, bi jahi nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السميم. ولما جاء أمرنا Lokacin da horonmu ya taho, ai azabuna, lokacin da azabanmu ta taho, au amruna bil azabi, ko sadda horonmu ya taho da yin azaba, almau'udi, wancan da an kai musu kyace da shi. Saboda bayan Hudu ya faɗa musu cewa Allah ya aiko shi kuma ga saƙon da yake tafi da shi, sai suka ƙaryata shi. To sai Allah ya musu kyace da cewa za a azabta su idan ba su imani ba. Allah ya ce wa yastahlifu rabbi qauman ghayrakum. Allah zai iya halaka ku shi kawo wasu mutane da ba ku ba idan ba ku yi imani da abin gada annabi Hudu ya zo muku da shi ba. To lokacin da ya zama su imani ba, to shine Allah ke gaya musu cewa lokacin da al'amarin mai taho na azabta su, azabar da an kai musu alkawali, najjaina hudan, sai mun kacar da annabi Hud, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda sun kai imani tare da shi, mun ka ƙarshe su bi rahmatin minna, ai bi hidayatin, da shirya minna ta da gare mu. To kila wasu malamai sun ce kanu arba'ata alafin, sun zan su 4,000 na mutanen annabi Hudu waɗanda an ka ƙarsuwa, duk sauran jama'a an halaka su. Wa najjaynahum, mun ka ƙarshe su min azabin ghalidhin, daga azaba wanda an mai kabri, ai shadidin, wanda an mai tsanani. To takarirun kwankwamtawa na an kai bayan an ce najjayna hudan, an ka koma cewa wa najjaynahum. To an kwankwamta wannan kalma ta najjayna li bayani ma najjahum minhu, don a bayyanar da abin da Allah ya ƙarshe su da gare shi, wato shine azabin galidin. To awil awwalu, koko najjayna na farko, min azabid duniya aka nuhi, mun ka ƙarshe su daga azabar duniya. Wasani, shi ko na biyu, min azabil akhirati, wato daga azabar lahira. To nan Allah bai faɗi irin azabar da an kai musu ba, saboda ana cikin jerin kawo annabawa da sun ka ƙaryata manzanninsu domin a yi tasalli, a yi lallashin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kan cewa shi yi hankuri, duk abubuwan da Ƙuraishawa ka yi mai ba gare shi an ka fara ba, annabawa da yawa an yi musu haka nan. Lokacin da Ubangiji ya ga dama kuma zai iya halaka waɗannan mutanen ko kuma ya jinkirta musu, wato har a zo lahira. To da aka je yaƙin Badar aka kashe babba 70 cikinsu, aka kama 70, suka fara ɗanɗana azaba tun nan duniya, su Abu Jahali, su Umayya ibn Khalaf, su Utbah ibn Rabi'a da sauran ire-irensu. Sa'annan kuma azaba madawwamiya tana can tana jiran su in sun zo lahira. To can cikin wasu ayoyi Allah ya bayyana da irin azabar da an kawa mutanen annabi Hudu, shine Allah ya sako musu wani iska, wasu ce mai tsananin zahi, wasu ce mai mugun sanyi, wanda zai shiga hancinsu, ya shiga cikin cikinsu, duk ya lalata abin da a ciki, sannan ya hito cikin duburarsu, sai a gaɗe mutum kicab ya faɗi ya mutu. To irin wannan azaba wato an kai musu. Kamar can cikin suratul Haqqa Allah ya ce wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. To haka su ma Qurayshawa in ba su imani ba, Allah ya nemi su kyace cewa lalle su ma za a iya azabta su. To kuma Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya ma Qurayshawa cewa wa tilka, waɗancan mutanen annabi Hudu, adun adawa, wato Allah ya halaka su. Unnisa an yi maita unnisal isharatu, an yi tanisi ga sunan gana ishara, an ka ce wa tilka adun, gashi ko ana ganin lafzin adu muzakkari na misa ba a ce wa haza adun ba. To sai mallan ce an yi tanisi bi itibaril qabilati, dangane da kula da kabila, kamar dai an ce wa tilka waccan kabila, adun su ne adawa. Aw li anna al isharata, koko a adon nunin ga ila atharihim, zuwa ga kuhaifan suna, min quburihim, daga kaburburan su, gairi ha da waninsu. To abin da Allah ka nuhi, ai fasihu fil ardi, ku yi tahiya cikin ƙasa ku mutanen Makka, fanzuru, ku yi dibi, ilaiha, zuwa ga waɗannan atharu nasu, don ku san cewa kuma in ba ku yi imani da annabi Muhammadu ba, to lalle kuma Allah zai azabta ku. To wa asar alba'i da Allah ya zaɓi lafzin da hagwadin nisa wajen sunan ishara, an ka ce wa tilka adun, ba a ce wa hazihi adun ba, libodi ahadihim, saboda nisan zamaninsu, aw li shiddati kubrihim, ko saboda tsananin kahircin su.
To summa wasafa ahwalahum, sannan Allah ya sifanta halolin da sun kasa an ka azabta su. Wa qala, sai Allah ya ce, jahadu bi ayati rabbihim, waɗancan Adawa na mutanen Annabi Hud sun yi musu da ayoyin Ubangijinsu. Shi Allah ya hinsu na farko, duk ayoyin da Allah aiko Annabi Hudu da su sun yi musunsu, sun ce ba su yadda ba. Wa asaw rusulahu, kuma sun saba ma manzanni nai. To jumi'a, an yi jam'i, an ce rusulahu, gashi ko su manzo gudana sun ka saba ma. To sai mallan ce li'anna man asa rasulan, don wanda ya saba ma manzo guda, faqad asa jami'ar rusul, haƙiƙa ya saba ma dukkan manzanni. Lishtirakihim, don tarayya su su manzanni, fi asli ma ja'u bihi, ga asalin abin da sun ka taho da shi, huwa tauhidu, shine ɗayan ta Allah da bauta. Don haka in ka ƙaryata guda, kamar duk ka ƙaryata saura da. To haka ko ahlullahi wanda yake bi hanyoyi nan nasu, to kada shi ƙaryata kowace. Idan kana Tijaniya ko kana Ƙadiriya ko kana Shazaliya ko kana wata ɗariƙa, duka dai manufa guda ta. Kawai abin da ake nuhi a samu kusanci ga Allah, sa'an nan kuma a samu tsarkakar zuciya daga halaye mara kyau ta koma zuwa ga halaye masu kyau, domin a samu tsira nan duniya, idan an zo lahira a samu shiga aljanna. To idan wannan an manufa, menene bambanci wanda za a kama jayayya a kai ne? Don haka duk abin da suke kiran mutane a kai ne guda ne. Don haka a bar ƙoƙarin kawo rabuwar kanu game da abin da ya shahi ɗuruƙu, wato na bayin Allah. Duk abin da suke kira gudana. Kamar da wani jaddin mu Liman Aliyu yake cewa cikin wata ƙasida tashi da yake ambaton waɗanda Shehu Usmanu ya yi musu bishara da insha Allah za su samu aljanna. Ce la na'tarid li dara'iqa min duniha kullum muwassilatun ila rahmani. Kada mu gitta ga kowace hanya min duniha wadda ba Ƙadiriya ba, don shi ba ƙadiri nan. Kamar da Shehu Usmanu da duk almajirai ne da Muhammadu Bello da duk sauran almajiransu duk ƙadirawa ne. Ce to kada mu gitta ga wata hanya da ba Ƙadiriya ba. Kullun, kowace hanya cikin hanyoyin bayin Allah, muwassilatun ila Rahman, mai sadawa ta zuwa ga Allah mai yawan jinƙai, babu wani jayayya ciki. To yadda manzanni sun kai tarayya wajen tauhidi, haka su ma ahlullahi sun yi tarayya wajen tasfiyatul qulub, a farance zukatan mutane, a sa su koma na ƙwarai domin su bi addini kai da ƙafa don su samu tsira gobe lahira. To laihinsu na uku, wattaba'u amra kulli jabberin anidin, kuma sun ka bi horon jabberin, dukkan mai girman kai, anidin, wanda an mai tsaurin kai, mu'aridil haqqi, wanda ka gitta ma gaskiya, min ru'asaihim, daga shugabanninsu, allazina yasduruna, waɗannan da suka takowa, an amrihim, daga horonsu, wa ra'ayihim, da ra'ayinsu. To wal jabbar, wanda aka ce majabberi, man yaqtul, wanda ka iya kashewa, alal ghadab, bisa ga hushi, wanda in yaya hushi shi na iya kashe mutum, to shi aka ce majabberi. Wal anidu, shi ko aljair, wanda aka karkatacce, alma'ilu anil haqqi, wanda ya karkace daga gaskiya. To an ɗobo anidun nan min anadal ba'ir, adala, ya karkace, an ɗariƙe, daga hanya. Wa utbi'u fi hazihi dunya la'anatan.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Wa utbi'u la'anatan, an biyo Adawa da la'ana Allah, fi hazihi duniya, cikin wannan duniya, wa yawmal qiyamati, haka nan kuma za a bi su da la'ana can ranar alƙiyama. Ai ju'ilatil la'anatu, an sanya la'ana, tabi'atan lahu, mai biya gare su, fi daraini, cikin gida biyu, duniya da lahira. Takubbuhum, wadda za ta kihe su, fil azabi, cikin azaba. Littiba'ihimul kuffara, saboda sun bi kahirai, wa iradihim anir rusuli, kuma saboda kauda kansu daga manzanni. To sai ya zan jaza'an, shina sakamako, min jinsi amalihim, wato daga jinsin ayyukan da sun kai. Nan sun ruhe idanu sun bi shugabanninsu sun ɓadda su, to haka su ma ruhe da ido Allah zai sa a sa su wuta ba tare da kula ba. Ala, ku saurara ku jiya, inna adan, haƙiƙa Adawa, kafaru rabbahum, sun yi musun ubangijinsu.
Aw kafaru ni'matahu, ko sun butulce ma ni'imatai, sai ya zan ala khasfi mudafin na, kama an ce inna adan kafaru ni'imata rabbihim, sai an ka shahi ni'imatu, an ka tsaye da mudafin ilaihi tsaya matsayi nai. Ala, ku saurara ku jiya, bu'udan halaka ta tabbata liqaumi li'adin ga ada qaumi hudin, mutanen annabi Hud. Du'a'un mugunya addu'a ta an kai alaihim bisa gare su bil halaki da halaka. To wal muradu bihi, abin da aka nuhi da shi, addilalatu shiryarsuwa ala annahum bisa ga cewa su adawa kanu mustawjibina lima nuzila alaihim, sun zan waɗanda sun ka cincimta na lima nuzila alaihim, ga abin da an ka ji suwa bisa gare su na azaba, bisa babbi ma hukiya anhum, saboda abin ga da an kai kaito da gare su na saba ma manzanni da butulci ma Ubangiji. To wasu miya qaumuhu adan, an ce ma mutane ada, an ce ma mutane ne adawa, bismi jaddihim, da sunan kakansu Adu ibn Ausin ibn Irama ibn Sami ibn Nuhin. To wakarrara harfar tambihi, Allah ya kwankwamta harfin tambihi, an ka ce ala inna adan kafaru rabbahum, ala bu'dan li'adin qaumi hudin. Wa adal isma, kuma Allah ya mai da sunan nan na adu, ala inna adan kafaru rabbahum, ala bu'dan li'adin, an ka kuma mai da sunan nan na adu. To an yi haka nan taqabihan, don munanawa, li sha'anihim, ga al'amarinsu, wa ilaman, kuma don sanarsuwa, bi annahum, da cewa su adawa, ahiqqa, macincimtana, bima nuzzila, da abin da an ka jissuwa, alaihim, bisa gare su. Waza da labza qaumi hudin, Allah ya ƙara labzin qaumi hudin, an ka ce ala bu'dan li'adin, an ka ƙara qaumi hudin. To an yi haka nan bayanan lima fil ijmali wa tafsili, don bayani wato ga abin da a cikin ijimali da tafsili, min al idahi, na bayyana suwa. Da ba a ce qaumi hudin ba, da ba a iya gano waɗanne adawa ake nuhi, don adawan ba gudana ba, akwai adawa na farko, akwai adawa na biyu. To in an ce ala bu'dan li'adin, shin waɗanne kenan? Adawa mutane annabi Hudu ko adawan Irama? To sai an ka kawo wannan labzi na ƙaumi hudin don shi bayyanar da adawan da ake nuhi. An ƙara labza, waza da labza ƙaumi hudin. To don a yi bayani bi wasmihim, da yi musu alama, bisimatin, da wata alama, la shubhata fihi, wanda babu rikici gare shi, kuma li ikhraji adi irama, don hidda adawa mutanen Irama, wa humul amaliqu, su ne amalikawa, don ya zan ba su aka nuhi ba, waɗancan da Allah ya ambata cikin suratul Fajr, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'adin irama zatil imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. To ba su ba, waɗanga adawa mutane annabi Hudu ake nuhi. To duk shi yasa an haƙara wannan lafzi na qaumi hudin. Wa ila samud akhahum.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Wa ila samud akhahum salihan, Allah ya ce mun aiko annabi Salihu, wato ɗan uwan mutanen Samud, mun aiko shi ila Samud, zuwa ga Samudawa. To amma ɗan uwansu na min alƙabilati, daga ƙabila, na ɗan uwansu na addini ba. To ƙala, sai ya ce musu da taho, ya ƙaum, ya ku mutane na, ubudullah, ku ɗayanta Allah da bauta, saboda gairuhu min ilahin, wani abin bauta, gairuhu, wanda ba shi ba, malakun, bai zamo muku ba. Huwa an sha'akum, Allah shi ya talitta ku, mil ardi, daga ƙasa, bi khalqi abikum, ta hanyar talitta babanku Adama, wato shine annabi Adamu, minha, wato daga ƙasa. Annabi Adamu da ƙasa Allah ya shi. Jibrilu an ka sa ya ɗobo dukkan anwa'u na ƙasa. Malamai sun ce kamar nau'i 60 An ka ɗobo na ƙasa, an ka dama su da ruwa kala-kala, ruwa masu daɗi da masu barci da masu yami da masu ɗwaci, duk an ka garwaya, an ka talita Annabi Adamu. Ka ce to don shi aka ga zuriya te suna hitowa, wasu babbaƙu, wasu farfaru, wasu jajjaye, wasu wankan darza, wasu tilin, ga su nan kala daban-daban. Kuma don shi ɗabi'o'insu sun ka saɓa, wasu masu tafshi, wasu masu kabrin hali, wasu masu mugun hali, wasu masu, ga sunan kala daban-daban. To sai Allah ya talice shi zira'i 60 tsawo, faɗi ne zira'i 7. Bayan an talice shi, an ka bar shi nan shinhiɗe, mala'iku suna tahowa suna ta gani, cewa wai wanga abu mina na Allah ya talita. Don an yi shi haka kamar kasko ya bushe, sai su ɗan ƙwanƙwasa, cewa wai abin ga mina na Allah yi. To tun na Iblisu ya ce, wallahi in an ka hihita shi bisa garan, billahi lazi ban yadda. Ba ni yadda a yi wata talitta wadda za a yi hihita bisa garan. Ba shi yadda. To bayan Allah ya talici Annabi Adamu, sai aka fara sa mai ruhi tun da bisa ƙwaƙwalwa ta yi har ya kawo ga kunkuru. To dai diba ya ga yayi gani, sai ce tashi zai. Sai Allah ya ce, "Khuliqal insanu min ajalin." An talici ɗan adam da son gaugawa, bai ko bari ruhin ya ida shiga. To bayan an gama talita shi, to sai sauran zuriya ta su ku an ka talice su, wato daga mani. To ku tuna wannan abin da Allah ya yi na cewa shi ya talice ku ta hanyar talita mahaifinku Annabi Adamu, tsawo zira'i 60, faɗi zira'i 7, kuma haka an ka kama rage talikai har an ka dawo. Yanzu mutane na wuce zira'i 3? Ai sai mai tsawo ƙwarai haka 3 da rabi, wato zuwa 4. To amma idan za mu shiga aljanna, insha Allah, za mu shiga muna da tsawo zira'i 60, sannan kuma muna da huskoki masu haske, wato kamar wata da yake 14, sannan muna 'yan shekara 33. Allah shi gwada mana wannan rana. Shi gwada mana. Wa mawadin nuɗafi, haka nan kuma Allah ya talice maddodi, ma'ana asulan da an kai mani, su ko mina turabi, Allah ya talice su daga turɗa. Saboda mani ana samu ne daga jini, shi kuma jini ana samu ne daga abubuwan ci. Su ko abubuwan da ake ci a sha, da ina ake samun su? Daga ƙasa suke fitowa. Don haka kenan asalin naku kuma da ina yake? Daga ƙasa yake. Wasu kuma suka ce a'a, ƙasar da duk za a talitta, inda duk mutum zai mutuwa, za a ɗobo wannan ƙasar da ita za a haɗa sadda za a samun ciki ne, sai a garwaya da wannan manin sai a samu ciki ne. Don haka lokacin da zai mutuwa dole sai ya je inda wannan ƙasar an ka ɗobo ta. Don shi haka jin an ce ai ƙasa a can, ma'ana ya tafi inda lalle can na ƙasa ta take, can zai mutuwa. Wasta'amarakum, kuma Allah ya rayar da ku, ai ja'alakum, ya sanya ku umaran, masu rayawa kuke ga ƙasa, taskununa fiha, kuna zama cikinta. Aw istabqakum, ko ko Allah ya wanzar da ku fiha cikinta, mil umri, an ka ɗebo shi, shi wasta'amarakum. To aw min al umra, ko ko a'a daga umra an ka ɗebo shi. Wa hiya ida'ul intifa'i bid-dari, shine a baka kyauta amfani da gida, muddatal umri, iyakar rayuwa. Mutum shi baka gida ya ce gashi nan ya bar ma ka zamna har iyakar rayuwarka. To ya zan shi Allah ka nuhi wasta'amarakum fiha, Allah ya ba ku dama ku zamna cikin ƙasa iyakar rayuwarku. To Allah ya raya ku, ai amarakum fiha diyarakum, ya raya ku ga gidajen ku cikin ƙasa. To summa yarisuha, sannan Allah shi gadi duk gidajen nan, wato minkum, da gare ku, ba'da mautikum, bayan mutuwarku. In bayan kun mutu duk Allah shi zai gade komi da komi. Aw ja'alakum mu'mirina, ko ko abin da wasta'amarakum, Allah ya sanya ku mu'mirina, kuna masu rayaswa li gairikum, ga waninku. Ya zan za ku yi gida ku rayu ciki nai. To ba a ji sosai ta. Ai ja'alakum mu'mirina, Allah ya sanya ku kuna masu rayaswa li gairikum, ga waninku. Ka yi gida, ka yi rayuwarka, ka gama, ɗiyanka ko ‘yan uwanka su gade, su ma sadda babu su, nasu su gade, haka za a ta yi.
Har a kai wa zai gadewa gaba ɗai? Shi ne Ubangiji. Li'anna man warisahu gairuhu, don wanda wani ne ya gada, faka annahu a amarahu iyaha, kamar da ya gada, kamar da ya raya shiga wannan gida. Sai ya zan cewa duk abin da ka yi na gine-gine, to da ka mutu ‘yan uwanka za su gadewa ko ɗiya, in kana da magada sai su gade wannan abin. Don haka mallamai ka cewa ka yi ƙoƙari ka gyara waccan gidan, wato ta lahira, ita an makasudi. Wagga gida ta duniya temporary na, ɗan zama na a zamna kwanaki kaɗan a tashi. Tun da komi daɗewa ka dai mutuwa za ka yi. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Don haka ka yi ƙoƙari ka raya wato wancan gidan na lahira domin ka samu aljanna. Don haka mawadata da suke ta gine-gine su yi ƙoƙari su raya waɗancan gidajen, wato da ba su da iyaka, waɗanda na har abada ne, ta hanyar wato sadakoki da hidda zakaya da Allah ya ce, da kuma infaƙi ga al'umma, musamman waɗannan lokuta da muke ciki, mutane suna cikin tsananin talauci da rashi. Don haka Ubangiji ya yi ta shela cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Don haka ayi ƙoƙari a raya waɗancan gidajen ta hanyar sadakoki, ta hanyar infaki, ta hanyar taimakon bayin Allah da taimakon masallatai da sauran abubuwan da za su zan sanadiyar samun aljanna ga waɗanda suke da wadata. Kamar da aka ce wasu sahabbai sun isko Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullahi, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ma'abuta dukiyoyi sun tafi da ladaddaki, suna azumi kamar wanda muke yi, suna sallah kamar wanda muke yi, amma suna sadaka da dukiyoyinsu, mu kuma ba mu da abin da muke sadaka. To sai Annabi ce musu, ai kuma kuna da abin da kuke sadaka. Kullu tasbihatin sadaqatun, wa kullu tahmidatin sadaqatun, wa kullu takbiratin sadaqatun. Annabi ya ta lisawa musu abubuwan na sadaka. To yau da gobe sai mawadata sun ka jiya, su ma sai sun ka kama yi. Sai suka dawo inda Annabi suka ce, ya Rasulullahi, sun ji labari wa su ma sun kama yi. Sai ce, to ku tai ku yi hankuri, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Alkhairin Allah na yana ba sai ga wanda ya so. Ku je ku yi hankuri. To shi ne taɓa ji wani malami ya ce, to su mawadata su yi infaki, su ko talakawai abin musu tasbihi. To mawadata na yadda a ce ba su tasbihi, infaki ɗaya za su yi? Don haka su haɗe duk biyu. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yana yawa Allah ya kaddara musu su ci nan kuma masu su ci can. Allah ka ba mu aljanna firdausi. Alhamdulillah. To don haka mutum ya ƙoƙarin raya waccan gidan. Wasu abubuwa da za ka bari nan, in ma ba a yi daidai da masu kirki ba da ladabi, duk za su yi ƙoƙari su lalata abin. Kuma kwana 2 zuwa 3 an mance da kai, kila ko addu'a ta ƙwarai wato ba za su yi ma ba. Don haka yi ƙoƙari ka raya wancan gidan. Iyaka ɗiya a yi musu tarbiyya, a kuma ba su ilimi na addini, a ba su ilimi na zamani. Fastaghfiruhu, ku roƙe shi gafara, mina shirki, daga kahirci. Summa tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi. Ai irji'u ilaihi, ku kuma zuwa gare shi bi da'ati, wato da yin da'a. Inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, qaribun, makusanci na, min khalqihi, daga talikai nai, amma ba bi zatihi ba. To shi na mallace bi ilmihi, makusanci na ga bayi nai, bi ilmihi, to da sani nai, ma sani inda zati ne yake ya bar maka ne. Mujibin, kuma mai karɓawa na, liman sa'alahu, ga wanda ya roƙe shi. To qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
To ƙalu, sai suka ce, ya Salihu, ya kai Annabi Salihu, kad kunta marjuwan, haƙiƙa ka zan wanda aka ɗan mahayyazan shugaba, fina, cikin mu. Narju, muna ɗan maha, an takuna sayyidan, ka zan shugaba, lana, gare mu.
Lima nara minka, don abin da muha gani, lima nara fika, don abin da muha gani cikin ka, min makha'ilin rushd, na alamomin shari'a. Fanusjiru, sai ya zan muna takowa, an ra'ayika, daga ra'ayinka, saboda muna ganin kana da kyawun hankali, kana da natsuwa, muna ɗan mahan nan gaba ka zan shugaba cikin mu. Qabla hadha allazi sadara minka, gabanin wanga abu da ya tako da gare ka. To faqad tabayyana lana, yanzu kan al'amari ya bayyana gare mu, Allah haira fika, cewa babu wani alhairi cikin ka, lima sami'na min fika, don abin da mun ka jiya daga bakinka, cewa a bar bauta ma gumakan gana, a dawo a bauta ma Allah shi dai. Lalle ba mu yadda da wannan. Dan mahamma da muka yi ma yanzu mun jaye. Wanka da raja'una, dan mahammu ta katsu an ka da gare ka. Aw kunna narju, ko a'a mun zan muna dan maha, an tadkhula fi dinina, ka shigo cikin addinin mu. To faqadin qada raja'una, haƙiƙa dan mahammu ta katsu fi ga gare ka. To Salihu, tambayar da muka yi ma, atanhana, yanzu za ka hana mu, an na'buda ma ya'budu aba'una, mu bauta ma abin da ubanninmu ka bauta ma, minal ausani, na gumaka, abin da mun ka isko uwaye da kakanni. Kana ganin kana iya hana muna wannan abin? Wa inna, kuma haƙiƙa mu, lafi shakkin, muna cikin shakka, mimma tad'una ilai, daga abin da haka kiran mu zuwa gare shi, min tauhidi, na ɗayanta Allah da bauta, wa tabarru'i, da barra, anil ausani, daga gumaka. Mu ba mu koyar da wannan abu ba. To muna cikin shakka muribin, mai afkar da mutum cikin shakka, muqi'in fir raibi, mai afkar da mutum cikin shakka, min arabahu, daga arabahu an ka ɗebo muribin, sai zan ismul fa'il na daga araba. Aw zi ribatin, ko ko a'a ma'abucin shakka, al isnadil majazi, shi ko ya zan min araba fil amri, daga araba fil amri an ka ɗebo shi. In an ce daga arabahu zai zan muta'addi, shi ko daga araba fil amri zai zan lazimi, duk shi na ɗauka. To ƙala, sai Annabi Salihu ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
To ƙala, Annabi Salihu ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin, in na zan bisa ga hujja bayyananna, bayanin wa basiratin, ina bisa ga bayani da kuma basira, min rabbi, daga Ubangiji na, wa atani minhu rahmatan, kuma Allah ya bani jinƙai na daga gare shi, shine annabanci. To abin da nake tambaye ku, fa man yansuruni, wa ka iya kare ni cikin ku, min Allah, daga azaba Allah, in asaituhu, har in na saba mai, akwai mai iya kare ni cikin ku? To wa harfu shakki, harafin nan na shakka, cewa in kuntu ala bayyinatin bi itibaril muhadabin, an kawo shi dangane da kula da waɗanda aka magana da su, ba don shi yana shakka ba. Shi ya tabbata cewa wato ba zai bi addinin su ba, kuma ya tabbata cewa yana bisa ga hujja bayyananna, ba shakka yake yi ba. Amma dai su daga shakka su yasa an kasa wato harafin shakka. To in na zan bisa ga hujja bayyananna daga Ubangiji na, kuma Allah ya bani rahama daga gare shi ne annabanci, wa ka iya tare ni min Allah, daga azaba Allah, in asaitu, in na saba ma, ai khalaftu amrahu, in na saba ma horo nai? Fama taziduna ni, ba ku ƙara min komi, bi amrikum bi zalik, da horon da kuka yi garan da wanga abu, ai istitba'ikum iya, biɗar da kuka yi in bi ku in shiga cikin addinin ku, in bar abin da Allah aiko ni da shi, to ba ku ƙara min komi gaira taksiri, wato sai rukushi, rukushi ɗaya kuka sun ku jawo min hasara. Bi ibdali ma manahani Allahu bihi, ta hanyar ɓata abin da Allah ya min baiwa da shi, wa ta'arrudi, da kuma gitta ni li azabihi, ga azabatai. Wa ya qaumi.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب.
To wa ya qaumi, Annabi Salihu ya ce, ya ku mutane na, hazihi naqatullahi, wagga taguwa Allah ta, ayatan alhalinta tana aya, lakum kuma alhalinta tana aya gare ku. To shi ayatan ɗin nan halun hali na amiluhu abin da amili ne al-isharatu, wato sunan ga na ishara na hazihi. To wallamu lamun nan ta lakum lil bayani, wato don bayani take fi lakum. Wa huwa shi ma lakum ɗin aidan kuma halun halina min ayatan. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi hala kauniha ayatan, hala kauniha ka'inatan lakum. Halun halita min ayatan taqaddamat alaiha, wadda ta gabata bisa gare ta litankiriha, wato saboda zaman ta na kira. Don ga ka'ida ta malaman nahawu, sahibul hali labudda an yakuna ma'rifatan, ita kuma hali labudda an takuna nakiratan. To yanzu gashi an ce lakum hali na daga ayatan, kuma ayatan nakira na. To shi na malamai suka ce sadda bai yiwa a kawo sahibul hali shina nakira in bai yi jinkiri ba, amma idan ya yi jinkiri hali ya gabata, to an samu sahibul hali ya zan wato nakira. Kamar nan ayatan nakira na, don haka lakum hali na gare shi babu komi. Kana cewa ja'ani qa'iman rajulun, saboda rajulun yayi jinkiri sai qa'iman ya zan hali gare shi. Amma in ba yayi jinkiri ba ka cewa ja'ani rajulun qa'iman, saboda rajulu nakira na. Amma in yayi jinkiri shikenan an samu a kawo hali da gare shi. Fazaruha, ku bar taguwan nan ta'kul fi ardillahi, ta ci cikin ƙasar Allah, wala tamassuha, kar ku shahe ta bisu'in da wani mummunin abu, wa ya'khuzakum azabun qaribun, sai azaba makusanci shi same ku, ajilun magaugauci, la yataraha, wanda bai jinkiri, an massikum biha, daga shaho ku da taguwan nan bisu'in da wani mummunin abu, babu abin da za a yi muku jinkiri na azaba gare ku illa yasiran, sai lokaci ɗan kaɗan, wa huwa salasatu ayyam, wato shine kwana 3. Kuma lokacin da Allah ya aiko Annabi Salihu, sun ce mai mi a aya wadda za ta gwadin ce Allah ya aiko ka. To sai suka yi iktirahi, suka biɗi ga abin da suke son a yi. Suka ce muna son duci gashi ya yi naƙuda ya haihi taguwa, kuma taguwar nan ta taho da ciki, ta kwanta ta koma haihuwar wata wadda kusan girmansu guda. In ka yi haka za mu iya dacewa annabin Allah. To da suka ce ma Annabi Salihu haka, sai ce ma Jibrilu, to ka ji abin da suka ce. Ya ce to ya Salihu, salli rak'ataini fasal rabbaka naqata, sallaci raka'a biyu ka roƙi ubangijin ka ya hidda taguwa. Yayi nafila biyu roƙi Allah, shikenan sai ga taguwa, an ka ji duciya koko koko koko, sai ga taguwa ta hito. Tana hitowa da ciki ta kwanta ta haihi ɗa. To sai batun imani kenan. Ce to kuma Ubangiji ya ce laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lumin. Ruwan gari gaba ɗaya ita ran nan za ta shanye, ku kuma gobe ku sha. Sannan za ta gama ba ku nono, ta biya gidan kowa shi tatsa sai ya cika abin da yake buƙata. Amma haka ku yadda ku taɓa ta. Kuma ranar da take shan abin sha kada kowa shi ta san mariyoyi wurin shan ruwa. To fa aqaruha, sai sun ka soke taguwa ga, sun ka ce lalle dai su sun gaji da wanga abu, sai sun ka soke ta. Sun kai shawara akan a kashe ta, an ka samu wani ana ce mai Ƙudaru, wato shi ya soke wannan taguwar, ita ya kashe ta. Abin da yasa don duk sun yarda da aikin, don shi an ka dangana gare su an ka ce fa aqaruha, sun ka soke ta. To don shi ko Hausa in za a sifanta mutum da wato yaji da zaman babu tausayi, Hausa ma sai sun yi tajiri sai su ce ƙuddaro na, sai ai wani ƙuddaro na, ma'ana bai da tausayi ko kaɗan. To fa qala Salihun, sai Annabi Salihu ya ce musu, tamatta'u, ai ishu, ku rayu, fi darikum, cikin gidajenku, salasata ayyamin. To summa tuhlakuna, sannan za a halaka ku. To kuma zalika wancaninka wa'adun alƙawali na gairu makzubin, ba wanda aka ƙarya gare shi ba. Ai fi huzifal jaru, an shahe mai jarra, ittisa'an, wato don lilwantawa ga zuruf. To au gairu kazibin, ko ko ana nuhin dai Makazubin ɗin nan ismul maf'uli na an haka wurin masdari, ai gairu kazibin, wanda ba ƙarya ba. To sai ya zama masdarun masdari na kal majludi, wato kamar da irin majlud ana kawo ismul maf'uli ya zan ana nufin masdari da shi, kamar majludu bi ma'anar jaldi, ko maisuru bi ma'anar yusri, ko maftunu bi ma'anar fitnati, ko ma'asuru bi ma'anar yusri, bi ma'anar usri, ma'asuru bi ma'anar usri. To duk ana kawo su. Wa qalla kal majludi wal maisuri ma'qulihi al maftuni wal ma'suri. Haka shi Abdullahi wadi cikin Al-Hisnur Rasin. Fasma'hu ditar rushda ma aqulu wafhamhu fahma man lahu ma'qulu. To nan ma'qulu ma'ana ta aqalu, ismul maf'uli na an haka wurin masdari. Falamma jaa amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. إن ربك هو القوي العزيز.
وأخذ الذين
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Falamma ja amruna, lokacin da horonmu ya taho, bi ihlakihim, da halaka mutanen Annabi Salihu, najjaina salihan, sai mun kacar da Annabi Salihu, wallazina amanu ma'ahu, don sun kai imani tare da shi. Wahum 4000, su ma mutum 4,000 na aidan kuma, kamar da mutanen Annabi Hudu suke mutum 4,000. To mun ka ƙarshe su bi rahmatin minna, da jinƙai na dagare mu. Wa najjaynahum, kuma mun ka ƙarshe su, min khizi yawma izin, daga azaba wannan yini. Bi fathil mim li Nafi'in wal Kisa'i bina'an li idafatihi, don dangana shi, ila mabniyin. Wa bi kasriha, haka na an yi karatu min khizi yawmi izin lil baqi na shi a karatun kingin qurra su ko iraban, wato bisa ga irabi. Ayi azabihi, mun ka ƙarshe su daga azaba wannan yini. Wa huwal halaku, shine halaka su da an kai bisa hati da hargowa. Jibrilu ya musu hargowa sun ka halaka gaba ɗai. To au azabu yawmil qiyamati, ko azaba ne alqiyama aka nui. Inna rabbaka, haqiqa Ubangijinka, huwal qawiyyu, shi an mai tsananin ƙarhe, alqadiru ala kulli shay'in, shi an mai iko bisa ga dukkan komi, al azizu, shi an mabuwayi, algalibu alai, shi an mai rinjaya bisa gare shi, babu abin da ya rinjaye shi. Allah ya rinjaye kowa da komi. Duk abin da kahirai ka yi ƙyale suna yi. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. As-sayhatu, hargo wannan, wa ahadha allazina zalamu, tariki waɗannan da sun kai kahirci, fa asbahu, sai sun kazan, jasimina, waɗanda sun ka durƙusa, fi diyarihim, cin gidajensu, bariki na alar rukabi, sun ka durƙusa bisa goyoyinsu, bisa goyensu mayiti na sama matacce. To wanda Allah ya halaka su, ya halaka alƙaryar tasu, ka allam ya ganau, kamar dai buhu zamna ba, ay lam yuqimu, kamar buhu zamna ba, fi ni'matin, cikin ni'ima, fiha, cikin gidajen nan nasu, ay fi darihim. Ala, ku saurara ku jiya, inna samudan, haƙiƙa samudawa, kafaru rabbahum, sun kahirce ma ubangijinsu. Ala, ku saurara ku jiya, bu'udan halaka ta tabbata li samuda, wato ga samudawa. To an yi karatu bis sarfi fil awwali, ga juyaswa ga na farko, ala inna samudan kafaru rabbahum. Wanda ma abin da as-sarfu shine tanwin, ai wannan tanwinin, walaysa lit tanwin fihi madkhalun li shibhihi al-fil alladhi yustasqalu. Sadda an ka ce abu an juyar da shi, to ana nufin za a mai tanwini kuma a mai jarra da kasra. Sadda an ka ce ba a juyar da shi ba, to ana nufin ba za a mai tanwini ba kuma ba za a mai jarra wato da kasra ba. Ala inna samudan, sai an kai tasrifi lil jumhur, shi a qira'ar jumhur, wa adamihi, da rashin juyassuwa, li Hafsin, ga Hafsuwa, Hamzata da Hamza, wa man'ihi, da hana juyassuwa, fi sani, ga na biyu.
Wato lahum gare su, sun juyar da wato na farko, sun hana juyawa ga na biyu. Ala inna samudan kafaru rabbahum, ala bu'dan li samuda, baka cewa bu'dan li samudin saboda ma la yansarifu. Wa sarfihi, haka na an yi karatu da juyar da shi lil Kisa'i, ga Imamu Kisa'i faƙashi ɗai, shi ko wato ya juyar da su gaba ɗai, ce ala inna samuda kafaru rabbahum, ala bu'dan li samuda, a da juyarsuwa ala bu'dan li samudin, wato shi ya juyar da shi. To juya wannan da hana ta bi itibaril hayy, an yi shi na dangane da kula da dangi. In an dibi ismul hayyi na, wato sai a yi tasrifi. Wal qabilati, ko dibin qabila, in an dibi sunan qabila na sai a hana mai juya, mu'annasi na. Wala qad ja'a rusuluna Ibrahima bil bushra. Na'am.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
To bayan Allah ya ƙare kissa Annabi Salihu, to yanzu za a yi kissa Annabi Ibrahim. Duk dai ana wato tasliya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa shi yi hankuri akan abin da Qurayshawa kai mai. Ce wala qad ja'a rusuluna Ibrahim, wallahi haƙiƙa manzannin mu sun taho mu Annabi Ibrahim bil bushra, don su faranta mai rai, bil waladi, da samun ɗa. Aw bi halaki qaumi Ludin, ko sun taho mai da bushara halaka mutanen Annabi Ludu. To qalu, da sun ka taho sai sun ka ce mai salaman, wato amincin Allah ya tabbata gare ka. To shi salaman ɗin ga masdarun masdari na, ai sallamna alaika salam, mun roki amincin Allah gare ka salaman. Wa yajuzu nasbuhu bi qalu, kuma wa salaman nasba da qalu shina halalta, ala ma'ana zakaru salaman, bisa ga ma'ana zakaru salaman, sun ka ambaci aminci gare shi, sai zan maf'uli na ga wato qalu, amma mai ma'anar zakaru, ya zan ba sai an kaddara sallamna alaika salaman ba. To ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce mun salamun, kuma amincin Allah ya tabbata bisa gare ku, ai salamun alaikum, aw amrukum salamun, ko al'amarin ku aminci, aw jawabi salamun, ko jawabi na gare ku salamun, amincin Allah ya tabbata muku. To wa qara Hamzatu wal Kisa'i, Hamza da Kisa'i sun yi karatu silmun. Ƙala, Annabi Ibrahim ya ce musu silmun. To wahuma, su biyu ɗin ga da salamun da silmun lugata ne, lugogi na guda biyu, ka hirmin wa haramin, duk ma'anarsu guda. To fa hayyahun, sai Annabi Ibrahim ya gaishe su bi ahsana, da gaisuwa wadda an mahi kyawu, min tahiyyatihim, daga gaisuwar da sun kai mai. To kama an ce mi yasa an kace tashi tahi tasu? Sai mallan ce lidilalatihi al istimrar, don gwadin da gaisuwar da ya musu kai bisa ga dogewa da samuwar wannan aminci, don jumla ismiya tana gwadin istimrari da subuti, ita ko jumla fi'iliya tana gwadin tajaddudi da hudusi. Su ca sun kai salaman da nasba, dole sai an kaddara ko dai ya zama maf'uli ga qalu ko kuma ya zama maf'uli ga sallamna alaika salaman. Ala ayi halin dai salaman wato ya yi ta'alluki da fi'ili, kaga jumla an fara ta da fi'ili, don haka jumla ta fi'iliya tajaddudi take gwadi da hudusi, ba ta gwadin istimrari da subuti. To shi ko sai ce musu salamun, kamar da ya ce salamun alaikum, ko jawabi salamun, ko amri salamun. Don haka jumla ta ismiya ita kuma tana gwadin istimrari wato da subuti. Bi qarinatil maqami, saboda qarinan maqami, yabo ya hagwadi, saboda mala'ikun Allah na Allah ya turo gare shi. To fa ma labisa an ja'a bi ijlin hanizin, an ja'a bi ijlin hanizin, tahowa Annabi Ibrahimu bi ijlin da ɗansa hanizin, wanda an ka kawace, wanda an kawa gashi irin gashin ƙasa. Fa ma labisa, bai jinkiri ba, ai ma abda'a maji'uhu bihi, Tahowa ta da shi bai yi jinkiri ba, sai ya zan jumlar gata an ja'a bi ijlin hanizin fi mahalli raf'in take, ita affa'ili ga labisa, da an da fi'ili duk za a narke su ba da masdari, kamar dai an ce fama labisa maji'uhu bi ijlin hanizin, aw ma abda fil maji'i bihi, ko bai yi jinkiri ba fil maji'i bihi ga tahowa da shi, aw ta'akhkhara an, aw ma ta'akhkhara anhu, ko bai yi jinkiri ba anhu daga tahowa da shi, sai ya zan Ibrahimu shi affa'ilin labisa. Fama labisa Ibrahimu fi an ja'a bi ijlin hanizin, ko fama labisa Ibrahimu an an ja'a bi ijlin hanizin. Sai ya zan cewa wurin jarra yake da harafin jarra wanda an ka shahi. Ya zan Ibrahimu shi affa'ili wanda an ka shahi. An taɓa gyara shi. Fama labisa an ja'a bi ijlin, ai ma abda'a maji'uhu bihi. Sai ya zan an ja'a bi ijlin hanizin shi affa'ili ga labisa. Shi attawili na farko. Aw ma abda'a fil maji'i bihi. Sai ya zan Ibrahimu shi affa'ili, kamar dai an ce fama labisa Ibrahimu fi an ja'a bihi. Aw ma ta'akhkhara anhu, ko fama labisa Ibrahimu an an ta'akhkhara, wato anil maji'i bihi. To duk an yi tawili bisa ga haka. To shi na malle ce wal jaru, harafin jarra muqaddar wanda aka kaddarawa na fi an, wato cikin an, fama labisa fi an ja'a bi ijlin hanizin, ko fama labisa an an ja'a bi ijlin hanizin. Don ka'ida ta sananna cewa an samu a sha harafin jarra in tare da anna, shi babu komi in ba rikici akwai ba. Wa addi laziman bi harfi jarri, wa in khuzifa nasbu lil munjarri, naqlan wa fi anna wa an yaddaridu, ma amni lafsin ka ajibtu an yadu. An samu a shahi, sai in ya zan akwai rikici ba a iya gano wani harafi na ya ta'alluki da shi. Kamar zancen Allah wa targabuna an tankihuhunna, ba a ce fi an tankihuhunna ba, sannan ba a ce an an tankihuhunna ba, saboda nan akwai rikici shi yasa an ka shahi, don ma'ana kowace tana iya ɗauka. To nan babu wani rikici, don haka an ka shahi harafin jarra. To ya taho musu da ɗansa hanizin wanda an hakawa ce mashwiyin, wanda an ka gasa bi hijaratin, da duwatsu muhammatin waɗanda an ka gasa, waɗanda an ka zafafa. Wa fil jawahir, ya zo cikin aljawahirul hisanu ya ce abin da aka ce mahanizu huwa allazi yugadda bi hijaratin, shi a wanda aka lullubewa da duwatsu, aw ramlin ko rairai muhamman wanda an ka gasa, wa ha'ilun bainahu wa bainan nari, alhali wani abin da ka tarewa tsakanin da tsakanin wuta, yugadda bihi, akwai shi yugadda bihi wanda aka lulluɓe shi da shi. Sai zan in an yi rami an ka sa wuta a wurin yayi zahi, to sai a jaye waɗannan garwashin, sai a kawo wani abu a shinhiɗa, kamar can da irin wato sansami ko ganye na tumfafiya, sai a aza shi ƙasa. To sannan a kawo abin da za a gasawa na nama sai a aza, to sai a koma kawo wani a ruhe, to sannan a sa ƙasa sama a ruhe. Da zarar ya ɗauki 'yan mintutuka an ka buɗe, shi kenan za a cimma ya gasu. In kuma ba nama ba ne kamar dankali na ko rogo ko mankani da sauransu, shi ko sai a yi ɓurma, sai a yi ɗan rami, sai a sa wuta ciki, sai wurin ya yi zafi sosai, sai a jaye garwashin, sai a samo wasu sansami ko a samo wani dai abin da bai ƙonewa, to sai a zuba wannan dankalin, sai a sa wani abu a ruhe, sai a zuba ƙasa bisa. Shi kenan da zaran ya ɗau mintuttuka an ka buɗe, za ka cimma ya dahu sosai, ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Wata rana ina ƙarami, mun ci ɗan sha wani abu. Malam Abubakar gashi mai karanta tambayoyi. Tare mun ka da shi nan yammacin Sokoto, wani gari ana ce mai Hirgeza. Akwai wata alaƙa da gare mu da su can. To sai mun kai kwana 2 zuwa 3 can. To akwai yaro wanda aka karni mu gidan. To shi ya tayi da mu can gona, suna da gonar dankali. An ka ɗobo dankali, an ka yi wannan ramin, an ka sa wuta. Sai da wurin ya yi zahi, to sannan ya jaye garwashi, sai ya samo wasu abubuwa, su ganyaye, sai ya zuba, sannan ya zuba dankalin bisa. Sai an ka koma ruhewa, an ka sa ƙasa, an ka ruhe. Nan da nan 'yan mintuttuka ko da an ka buɗe, Ga dankali ya yi daɗi sosai. To nan ne fara gani yadda aka burma. Nan hirge zaman ka tayi mun ka ga wanda aka burma sosai. To balle ma yanzu ga zamani, in kana kallon social media kana gani yadda ake rami ake yi, a sa mai, a gine shi, a yi komi, sai a sa wato wannan garwashin ciki, sai abin ya yi zahi sannan a sa. To me an kai shi? To balle ma yanzu akwai wata toilet, akwai wata paper wadda wuta ba ta ƙonewa, in an sa abu ciki an ka ruhe ba ta ƙonewa, sai a sa cikin wannan ramin, ko da aka yi mintuttuka sai haka abin ya gasu. To wa fi lubabi tawili ya ce huwal mashwi, shi abin da an ka gasa alhijarati bisa ga duwatsu almuhammad waɗanda an ka zafafa fi hubratin min al cikin rami daga ƙasa. Wa huwa shi min fi'il ahli albadiyati, yana cikin aikin mutanen ƙauye. Falamma ra'a aydiyahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya ga hannuwansu la tasilu ilaihi, ba su saduwa zuwa gare shi, ya ga ya musu babban liyafa, an yanke maraƙi, an gasa, an kawo gashi aji, amma ya ga ba su ko kula da shi ba. Wa inna ma ra'al aidi, annama ya ga hannuwan nasu lahazatan bisa ga ɗan kyafce, ba tsura musu ido yayi ba, ɗan kyaftawa ya ga dai ba su da ci ba. Li'annahu, domin shi la yanzuru ila wujuhihim, bai dibi zuwa ga huskokinsu inda taqdimil ma'akal, wato gun gabatar da abinci. Liyalla ya hasula lidhayfi nau'u hajalin, don kan nau'in kumya shi samu ga bako, fa ya hasulu lahu futurun, sai ramni shi samu gare shi fil akali ga cin abinci. To wa hadha, wannan sha'anu arbabil futuwati, shi a al'amarin ma'abota karimci ma'adhifa ne tare da baki. In an kawo ma bako abinci dagawa akai, ba tsare shi haka ya baka ce sai ya ci, daga mai haka ka bashi wuri. Duk haka mun ka isku da tijanai, sai a baka abu a ce kai cikin wancan ɗaki. To bayan ka kai sai a ce to Modibo bismillah. To in ya shiga can duk wanda ya kaso sai shi, amma in ka tsare shi wuri guda zai iya cin abinci, sannan yana iya jin nauyin ka ya zan bai ce ƙoshi ba sosai saboda kallon idanunka. To ƙala sha'ir, wani mawaƙi ya ce wana waltuhu min risli kauma ajaldatin wa agdaitu anhu at-tarfa hatta tadalla'a. Ce da ni yi baƙo, wana waltuhu, sai ni miƙa mai min risli kauma'a, daga tozon kauma'a, taguwa mai babban tozo, jaldacin wadda an mai ƙarhi mai ƙiba. Wa agadaitu anhu ɗarfa, sai ni runce idanuna da gare shi hatta tadalla'a, sai da ya ƙoshi. To haka aka so in kayi baƙo ka keɓe shi daban ka bashi abinci. To da yagga ba su ci abincin nan ba, na kiraho, sai musun su, ay an kara halahum, sai musun halin su. Yuqalu, ana cewa na kirahu wa an karahu wastankarahu, duk ma'ana ta guda, da fa'ila da af'ala da istaf'ala duk ma'ana guda gare su. Ai shakka fi ma'rifatihi, yayi shakka ga sani nai. To da yagga ba su ci abincin gaba, sai musun su aujasa hifatan, ya kumshi tsoro fi nafsihi, cikin rainai, minhum, da gare su, khawfan, don tsoron an yunzilu bihi makruhan, su jidda wani abin ki gare shi, limtina'ihim, don hannuwarsu, min da'amihi, daga abinci nai. Ya ga ya musu babban liyafa ya kawo, amma ya ga sun kici. To kaga dole wani abu kita mai cikin rai na tsoro cewa waɗanga baki waɗanne iri na. To ashe bai san mala'ikun Allah na ba, suna an ka aiko don su yi mai bushara da samun Annabi Ishaqa, ko sun ka taho don su yi bushara ga halaka mutanen wato Annabi Lut. To don haka malamai sun ka ce wajibi na, sunna na mutum shi girmamar da baƙo nai. In mutum ya yi baƙo shi girmama shi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Duk wanda imani da Allah da yinin ƙarshe ya girmama baƙo nai. To Annabi Ibrahim ya girmama su, amma kuma ya ga ba su ci abinci ba, to sai ji tsoro. Wa kana Annabi Ibrahim ya zan yanzilu nahiyatan minan nas, yana sabka wata jiha daga mutane ma a bakarihi, tare da shanu nai, wanda duk adda dabbobi tun inda an kai to gehe shi koma, kamar wanda Fulani kai, sai mutum shi koma gehe da shi da ɗiyanai da sauran mutane ne zamna nan, saboda zama da dabbobin cikin gari ba zai yiwu ba, za a yi ta samun matsaloli, sai mutum shi koma gehe. Ma can sadda akwai security, yanzu kam sai dai Allah ya sawwaka. Walam ya'rif kaunahum mala'ikatan, bai san zaman su mala'iku ba, bai gano mala'ikuna ba. Aw Arafa, koko ya gano mala'ikuna bi tarkil akali, da barin ci. Aw Arafa, ko ya gano annahum mala'ikatun, cewa su mala'ikuna, bi tarkil akali, da barin cin abincin nan.
To fa hafa, sai ji tsoron an yanzilu, ya zan sun sabko, bi azabi qaumihi, wato da azaban mutane nai. To sai ji tsoro ƙwarai. An ce da Jibrilu ya ga Ibrahimu ya ji tsoro, sai ya tashi ya isko naman nan da an hakawo, sai ya buɗe hiki ne, sai bugi naman, sai an haga ɗan maraƙi ya tashi, ya sheƙa da gudu ya isko sauran 'yan uwa ne. To sai Ibrahimu ya natsu cewa to ya ashe dai mala'ikun Allah nan. To ƙalu, sai sun kace mai la tahaf, kakka ji tsoro, inna haƙiƙa mu ursilna, an aiko mu, ila qaumi Ludin, zuwa ga mutanen Annabi Lut, bi azabihim, an aiko mu don mu azabta su. To jawabun cewa inna ursilna ila qaumi Ludin, jawabi na liman alima annahum mursaluna li amri, ga wanda ya san cewa an aiko su saboda wani al'amari, lakin daga dai lam ya'lam zalika al'amra, bai san wancan al'amari ba bi ainihi. Wa imra'atuhu, alhali mata tai, qa'imatu, fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا
An ce lokaci yayi, sai a yi sai a addu'a. Eh? Eh? Sai mu tashi la tahab inna ursilna ila qaumi Lut wa imra'atuhu. To sai mu tashi wa imra'atuhu. Ko akwai wurin? Eh? A ba na asumu ne ba, a ta'ajabina, a ta'ajabina min amri lahi. To minti nawa ya rage? To mu bari akai a ta'ajabina ko? To wa imra'atuhu, alhali mata tai, ai imra'atu Ibrahim Saratu, mata Annabi Ibrahim ita ce Saratu, qa'imatun, alhali tana tsaye, wara as-satir, tana bayan shamaki, tasma'u muhawaratahum, tana jin magance wasu, aw qa'imatun ala khidmatihim, koko tana tsaye gai musu hidima don a koma shirya musu wani abinci wanda za a sake kawo musu. To fa dhahika, sai ta yi dariya, istifsharan, don farin ciki, bi halakihim wa isabata ra'ayiha, kuma don dacewa da ra'ayinta. Fa innaha, don haƙiƙa ita Saratu, kanat taqulu li Ibrahim, ta zan tana cewa ga Annabi Ibrahim, udhumum ilayka Ludan, ka jawo Ludu zuwa gare ka, fa inni a'lamu anna al-azaba nazilun bi qaumihi, haƙiƙa ni na tabbata cewa azaba za ta sauka bisa ga mutane nai, wanga ta'asa da suka yi, wato na zaike ma maza, lalle na tabbata sai Allah ya azabta su. Don haka ka yi ƙoƙari ka jawo Ludu ya dawo inda haki. To wakilo wasu malamai sun ce dhahika, abin da amma na dhahika khadat, wato ta yi haila. Fa basharnaha, sai mun kai mata bushara, bi Ishaq, da samun Annabi Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqubu, Annabi Yaqubu shina bayan Annabi Ishaq. Bin rabi an yi karatu Yaqubu da raf'a lil jumhuri, wan nasbi an yi karatu da nasba li Ibn Amir, wa min wara Ishaq Yaquba. To shi a qira'at Ibnu Amir wa Hamzata wa Khafsin maf'ulun li wahabna, maf'ulina ga wahabna addal alaihi al-busharat, wanda busharar can hagudi bisa gare shi, don cikin bushara na an fahimci wahabna, kamar dai an ce fa basharna ha bi Ishaqa wa wahabna ha Yaquba min wara Ishaqa, kuma mun ka bata Annabi Yaqubu bayan Ishaq, saboda jika ɗana. Duk bushara na aka yi mata, lalle za a ta haihi ɗa Ishaq, kuma Ishaqun zai girma hashi amre, shi ma shi haihi ɗa suna nai Yaqubu. Wajjahal busharata ilaiha, Allah ya huskantar da bushara zuwa gare ta taratan wani lokaci, an ka ce fa basharnaha, wa ukhra, wani lokaci na daban, ila Ibrahima, shi ko bi qawlihi wa basharuhu bi gulamin alim, sun kai mai bushara da yaro alimin wanda an masani, li'anna surura, don farin ciki, bil waladi, da da, mushtarikun, mai tarayya na tsakanin uwa da uba, Ko mushtarakun wanda aka tarayya na, wato tsakanin uwa da uba. In an haihu ko ina murna aka yi gehen uwa da gehen uba. To kuma sun ce a'a, abin da yasa an kai mata bishara don ita ba ta haihu ba wannan lokaci, amma shi Annabi Ibrahimu an haihuwar mishi, ya samu Isma'ilu gehen Hajaru, ita ko bata wada samu ba. To sai an kai mata bishara maimakon awa Annabi Ibrahim bishara. Nan sai da an kai Annabi Isma'ilu shekara 14, sannan an kai Annabi Ishaqu. To shi ko da ya girma ya amre, sai ya haihi Annabi Yaqubu tare da ɗan uwa na Isu. An ce tawaye nan tare sun ka taho, da haihuwar Isu sai ga Yaqubu yana baya ne. Sun ce hannu ne na riƙe da dudduge da don shi an ka ce mai Yaqubu minal aqibina, wai daga dudduge an ka ɗobo wannan Yaqubu. To kuma yana ta hicewa lokaci guda sun kai wafati. Annabi Yaqubu ya yi wafati Misra can tare da Annabi Yusuf, shi ko Isu ya yi wafati nan wato Sham. To dama shi Annabi Yaqubu ya yi wasici cewa in ya rasu a ɗauko shi da Misra a kawo shi Sham inda uwaye ne da kakanni suke. To ko da Annabi Yusuf ya taho da shi, an yi daidai da shi ma Isu Allah ya mai rasuwa, sai an kasa su kabri guda. Gashi sun taho tawaye kuma sun mutu lokaci guda, kuma an sa su wato kabri guda. Wa kama annahuma bushira, ba bushara ba, kuskuren masu na yi. Wa kama annahuma bushira, kamar wada an kai musu bushara bil waladi, da samun ɗa, bushira dimnan bidulil umri, an kuma yi musu bushara kumshe da tsawon rayuwa, hatta yaraya waladan, har su ga ɗa, lil mauludil mubashshari bihi, ga yaron da an kai musu bushara da shi, shine Annabi Ishaq, cewa za su yi tsawon rayuwa har su ga jika. To kala sai ta ce, ya wailata, ya kai cona, kalimatun tuqalu, kalima ta wadda aka waɗi inda amrin azimi. To wal alifu alihin nan ta wailata mubdalatun, wadda an karora ta min ya'il idafati. Ya kai cona, a alidu, yanzu haihuwa zan yi, wa ana ajuzun, gani ina tsohuwa, li tis'un wa tis'una sanatan, shekara 99 sun tabbatar min. Wa hadha ba'ali, wanga shi kuma mijina na, shaihan, alhali ne shi na tsoho. To aslu, abin da asalin ba'alu, alqa'imu bil amri, mai tsayawa da al'amarin mutum, shaihan, alhali ne shi na tsoho, ibna mi'atin wa ishirina sanatan, dan shekara 120. Akwai lafzin sanatan, ibna mi'atin wa ishirina sanatan. To wa nasbuhu, nasbanto shaihan, alal hal, wato bisa ga hali shi, wal amilu fiha, abin da aiki ga wannan hali, ma'anar isharati, ma'anar sunan isharan can, kamar dai ta ce ushiru ila ba'ali shaykhan. Awi tambihi, koko abin da a cikin wato ha ta tambihin ga, kamar dai ta ce unabbihu, ina faɗakarsuwa, ila hadha, zuwa ga wannan ba'ali mijina, hala kaunihi shaihan, don cikin hannan akwai ma'ana unabbihu. Inna hadhal walada, haƙiƙa wannan yaro da za a samu, min harimaini, daga tsohi biyu waɗanda sun ka dudduge 120, 99, la shay'un, lalle abu na ajibu wanda an mai ban mamaki. Amma fa inda shi da mamaki min haisul adati, wato daga jihar al'ada, dunal qudrati, kuma bayan ikon Allah. Allah yana da iko akan komi. To wale za don haka na ƙalu sun kace ga munkirina, suna masu musu, alaiha, bisa gare ta. To ata'ajabina min amrillahi, rahmatullahi alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, innahu hamidun majid, al ilmu indallahi, alhamdulillah. Sai ayi salati.